Alhamdulillahi rabbil alamin, da mai da aka saba kowace shekara da yadda take zuwa. To alhamdulillah, Allah ya kawo mu da rai da lafiya. Ba mu sani ba ko za mu kai sallah ko ba za mu kai ba, amma dai muna kan shirye-shirye insha Allah. Da abin da ake yi ba a fasa ba da yardar Allah, sai dai yanayi na kuncin rayuwa. Musamman abin da ya shafi ɗinke-ɗinken yara da mata da kuma 'yan uwa da abokan arziki wanda aka saba. Yanayi da ake ciki, abubuwa da dama sun cancanza. Abin da za ka yi volunteer ka yi kala uku, kaga yanzu za ka yi wa yara kala biyu, kila in sun samu, wasu ma ba za su samu kala biyun ba.
Shirye-shiryen sallah kan muna nan muna ta fama, musamman dai matsalolin da ke nan saboda hauhawar farashin kayayyaki. Tsakanin da Allah shi ke damuwar magidanta da iyaye. A maimakon kaga a da in za ka iya ma yaron kala biyu, uku, huɗu, abin da ya wadata, yanzu dai idan Allah ya baka sa'a ma ka yi ɗaya, wallahi hamdu.
Kamar yadda ka gani, mutane ana ta zuwa kasuwanni, ana siyan kayan abinci, kayan sakawa, don ganin an samu an yi sallar cikin lafiya da kuma ni'ima. A insha Allahu na yi. To alhamdulillah, shirye-shiryen baya wuce na kasuwa. Kasuwan kuma bai wuce na kayan sallah ma yara da iyali, sai kuma kayan masarufi na abinci da dai sauransu wanda muka saba.
Yanzu na gama duk shirin da nake yi na sallah game da nau da na iyalai na, kayayyaki dai na sawa ko kuma irin abinci wanda za a ci. Gaba ɗaya na riga na kammala komai insha Allah. Yanzu ina jiran ranar da Allah zai kai mu kawai.
Gaskiya falillahi alhamdulillah, amma gaskiya ana cikin wani yanayi wanda yake gashi nan mara daɗi na tsadar rayuwa, sannan kuma abubuwan da za a yi ma a yi escape ɗin rayuwa musamman babu shi yanzu. A yanzu haka magana da muke da kai, ni ko iyalina ma ba musu wani abu na sallah ba.